Gwamnatin Ukraine ta zargi dakarun Rasha da kashe fursunoni a wani gidan yari. Gwamnatin Jamus za ta cimma matsaya kan makomar Gaza a daidai lokacin da yaƙin ke rikidewa da sabon salon yunwa. Mayakan Houthi sun saki sabbin bidiyon ma'aikatan jirgin dakon kaya da suka ɓace a tekun Bahar Maliya. Sa'o'i kalilan bayan lugudin wuta da dakarun Rasha suka kaddamar a wani gidan yari a Kiev ya halaka mutane 25, ciki har da mace mai ciki da fursunoni 16. Fadar Kremlin ta jaddada aniyar wanzar da zaman lafiya a Ukraine. Ukraine da Rasha dai sun zargi juna da hannu a hare-haren cikin dare a kan gidan yarin da ke yankin Donetsk wanda Rasha ta mamaye. Ukraine ta ce an kashe sojoji da dama da suka ajiye makamansu bayan wani dogon lokaci da Rasha ta yi wa tashar jiragen ruwa ta Mariupol a sansanin Olenekev barin wuta. Sabbin hare-hare na zuwa ne sa'o'i bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ba Moscow wani sabon wa'adi na kawo ƙarshen mamayar da take yi a Ukraine ko kuma ta fuskanci sabbin takunkumi daga Washington. Nan ba da jimawa ba ana sa ran gwamnatin Jamus za ta tattauna halin da ake ciki game da rikicin Isra'ila da Hamas akan makomar yankin Gabas ta Tsakiya. Majalisar Tsaron Ƙasar za ta tattauna batun a yayin wani zama na musamman da za a gudanar tare da duba yiwuwar buɗe ƙofar tattaunawa da Isra'ila akan halin da ake ciki a zirin Gaza wanda yaƙi ya ɗaiɗaita. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa halin da ake ciki na buƙatar jinƙai a Gaza ya yi kama da yunwar da ta faru a Habasha wanda ya kashe mutane sama da miliyan 1 tsakanin shekarar 1988 zuwa 1984, da kuma yaƙin Biafra a Najeriya tsakanin shekarun 1967 zuwa 1970, wanda nan ma sama da mutane miliyan 1 sun mutu. 'Yan tawayen Huti masu goyon wato masu samun goyon bayan Iran a Yemen sun saki bidiyon mintuna 6 da ma'aikatan jirgin dakon kaya da suka kai hari a ranar 9 ga watan Yuli a tekun Bahar Maliya, yayin da jirgin ke hanyar zuwa tashoshin jiragen ruwa na Isra'ila. Bidiyon da aka watsa a tashar talabijin na Almasira mai alaƙa da Huti a ranar Litinin da yamma ya nuna mayaƙan Huti na jan waɗanda suka rage da rai daga jirgin, yawanci 'yan ƙasar Philippines, daga teku, ciki abin da suka kira ayyukan ceto na kwanaki 2. Zuwa yanzu dai babu tabbacin ko za a tsare waɗanda aka ceton ko mayaƙan Hutun za su sake su su koma gida. To labaran duniyar na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar ba da agaji ta ƙasa da ƙasa wato Red Cross ta bayyana cewa ta samu damar shiga birnin wato Shuweda a kudancin Syria, inda aka gwabza faɗa a wannan watan. Tawagar wacce ta shiga cikin ayarin agaji na jinƙai na ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Syria da aka aika zuwa birnin a ranar Litinin ta samu damar tantance inda ake ba da buƙatar tallafi. Hukumar ta ICRC ta ce za ta ci gaba da wato ƙoƙarinta na ci gaba da shiga birnin Shuweda tare da ba da goyon baya ga ayyukan jinƙai na gaggawa ga waɗanda suka fi buƙatar agaji. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da rukunin farko na 'yan gudun hijirar Syria suka koma gida daga Lebanon a ƙarƙashin wani sabon shirin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ta tsara tare da gwamnatin Beirut bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a watan Disamba. Rikicin Siriya na shekara 14 ya raba wato al'ummar ƙasar miliyan 23 da matsugunansu. To ƙarshen labaran duniyar kenan halin yanzu.
A gaida Abdulrahim Hassan wanda ya fasara ya kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za a ji cewar kamfanonin sufurin jiragen sama a Najeriya sun ce sabon tsarin harajin da gwamnatin ta ƙaƙaba masu zai durƙusar da harkokin sufurin na jiragen sama baki ɗaya a ƙasar. Kaɗan kenan daga cikin irin rahotannin da shirin ya ƙumsa, amma da farko za mu soma da tarayyar ta Najeriya. A yayin da gwamnatin ta tarayyar Najeriya take bugun gabar zuwa ci gaba Na samun ci gaba sosai a fannin tattalin arziki. Madugun adawa ƙasar Peter Obi ya zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu da amfani da ƙididdiga ta tattalin arziki wajen ɗauke hankalin 'yan ƙasar bisa zahiri na abin da ke faruwa na rayuwa. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A karan farko a lokaci mai nisa dai, mahukuntan tarayyar Najeriya sun ce sun samu kuɗin shigar da ya kai naira tiliyan 1 har 14 a farko na watanni guda 6 na shekarar bana. Ƙarin da ya kai kaso 43 a cikin 100 kuma alamun sauyin tattalin arzikin. Kuma ko bayan nan dai an kallo girman da ya kai naira triliyan 375 ga arzikin da masu mulkin ke fatan zama makami na siyasa a gaba. To sai dai kuma daga dukkanin alamu kiyashin na Abuja gaza burge masu adawa tarayyar Najeriya da ke faɗin akwai bambanci. Dan takarar jam'iyyar Labour Party kuma jigon ADC yanzu, Peter Obi, ya zargi gwamnatin ƙasar da fakewa cikin ƙididdigar wajen ɓoye girman matsalar da tattalin arzikin ke fuskanta. Bello Mai Galde jigo ne a cikin jam'iyyar ADC ta adawa.
A tarihin Najeriya a ce kasafin kuɗi na 2024 shi ake aiwatarwa har zuwa yanzu. To yaushe za a yi na 2025? Inda akwai tattalin arzikin, me yasa ba su da kuɗin da za su gudanar da wayannan ayyukan? Kuɗin da suke cewa ma sun tara kuɗin shiga, kuɗin dai yana shiga aljihunsu amma ba asusun gwamnatin Najeriya yake shiga ba. Me yasa suke cin bashi? Kun ce kun cire subsidy ku daina shiyo bashi, sannan kun ce kuna cin bashi kuma don ku rage raɗaɗin cire subsidy. Wani irin renin hankali ne. Ba a gaya mutum yana jin yunwa. Inda tattalin arziki tana ci gaba ba sai an gaya wa ɗan Najeriya ba, shi zai ji a jikin shi. Amma ka wuni baka ci baka kwana baka ci ba, wani ya zo ya ce ma wai tattalin arziki ya bunƙasa, ta ina?
Yunwa cikin ciki, rubutu a takarda. Ana dai kallon shugaba Tinubu da zama zakaran gwajin dafe cikin sauyin da masu jari hujja ke nema a lokaci mai nisa. Sauyin kuma da Abuja ke cewa ya kai ga fara haihuwar ɗa da ido yanzu. Abdullahi Tanko ya sai dai yana bai shugaba Tinubu shawara cikin harkokin al'umma.
Tallafin mai yanzu ya sa jihohi yanzu sun samu kuɗin shiga, kuma wannan kuɗaɗe da suka samu shi ne suke ƙoƙari suke yin ayyuka a nan. Yanzu ka ɗauki magana hanyoyi, ana yin titi tun daga Sokoto har zuwa Lagos. Ni na je da minista na Works, mun je mun ga aikin nan ya yi nisa wanda ake yi shi kansa daga Sokoto zai to har Zamfara. Sannan maganar abinci a Jigawa kawai, federal government waccan shekarar ta noma hekta 120,000. Shi za ga kayan abinci ya sauka.
A cikin alkawarin sauya rayuwa ne dai miliyoyi a cikin ƙasar suka fifita tsintsiya a zaɓukan ƙasar can baya. To sai dai kuma shekaru guda 2 da kusan rabi, sakamakon na da kala daban-daban a tunanin Dr. Isa Abdullahi da ke zama ƙwararre bisa tattalin arziki.
A yau talaka yana sayan shinkafa mudu, bara ya siye ta naira 4,000, bana yana sayar tiya a kima watakila 2,000. To kaga an samu sauƙin abinci a bana. To amma har yanzu akwai tsadar rayuwa ɓangaren man fetur da sufuri. Har yanzu akwai matsaloli wanda suka shafi makarantu da ci gaban kimiyya da fasaha, jami'o'in Najeriya a rurrufe. Har yanzu akwai tsadar rayuwa ta ɓangaren kiwon lafiya a Najeriya. Har yanzu babu hanyoyi wadatattu, babu hanyoyi ingantattu.
Ƙasa da shekaru guda biyun da ke tafi dai, masu zaɓe a cikin tarayyar Najeriya suna shirin alƙalanci kan ko sun ga sauyi bisa rayuwar tattalin arziki ko kuma ya ƙare cikin rubutun biro. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a Najeriya kamfanonin jiragen sama sun ce sabon tsarin tattara haraji na ƙasa da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta bullo da shi zai durƙusar da harkokinsu na sufurin jiragen sama baki ɗaya. Wakilinmu na yankin Neja Delta Muhammad Bello ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tun watanni 7 baya da batun sabon tsarin tattar harajin na ƙasa ya zafafa muhawara tare da tabbatar da shi da kuma sa hannun da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Da alamu sai yanzu ne kamfanonin sufurin jiragen sama na Najeriya ke cewa ba za su iya ba domin tsarin zai durƙusar da harkokinsu, inda ma Kaftin Ado Sunusi da ke shugabancin kamfanin jiragen sama na Aero Contractor ke cewa.
Fargabar shine a wancan tsari na farko da an ba mu izinin mu shigo da kayayyakin sufurin jirgin sama daga ƙasar waje kuma ba tare da mun biya haraji ba. Sannan kuma akwai abin da ake kira VAT, value added tax. To Kaga idan an ce za a sa wannan, zai ƙara saka kuɗin tikiti ya yi tsada, kuma masu niyyar tafiya kaga ba za su iya tafiya ba.
Ba da bayan dai haraje-harajen VAT da na kwastam da gwamnati ta janye don sassauta musu, sabon tsarin tattara harajin na ƙasa da zai fara aiki a watan Janairu mai zuwa, kamfanonin sun nunar zai kai ga dawowar haraje-harajen biyu, kuma hakan kamfanonin suka ce dole su kori dubban ma'aikatansu, wanda kuma ka iya sake dagula matsalolin tsaron ƙasar. To koya Najeriya ta fuskanci sauye-sauyen farashin tikitin sufuri na jiragen na sama, musamman ma daga farkon kama mulkin gwamnatin APC? Mr. Bitrus ya ɗau shekaru yana saya matafiya tikitin tafiye-tafiye daga filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja.
Zuwan sabon gwamnatin APC ta samu kuɗin jirgi na 18,000 zuwa 28,000 zuwa Lagos, sannan kuma daga Abuja zuwa Kano zan ce maka daga 15,000 ya koma har yake kawa har 28,000, 29 a tsananin tsada kenan farashin economy. Kamun nan gwamnatin Buhari ta gama mulki, business class ya kai naira 200,000, amma zuwan Tinubu zuwa yanzu business class ma a wasu jirage ya kai 500,000.
Da daman da 'yan Najeriya da suka saba tafiye-tafiye ta jiragen na sama tun suka haƙura sakamakon tsadan cewar da yake daɗa yi, ko da ke kuma tafiya ta kan hanyoyin motar ƙasar shi ma ba sauƙi ba ne, kamar yadda wani Mr. Akanjuwa Nnamdi ke cewa.
I flight last 2022.
Ya ce rabona da shiga jirgin na sama tun shekarar 2022 saboda tsadar da yake ta yi, kuma tafiya ta ƙasa ma ba sauƙi, domin tafiyar yini ɗaya ta koma ta kwanaki 2 a yanzu sakamakon lalacewar da hanyoyin ƙasar suka yi.
Very, very difficult. The road is bad.
A ƙasashe dai da suka ci gaba, a nunar a kodayaushe akan kalli batutuwa biyun ne a lokaci guda, wato salwancewar guraben ayyukan yi da kuma na ɗokin tattara haraji da nufin cimma daidaito, domin suna ganin tsarin tattara ɗimbin haraji sannan miliyoyin matasa na gararan ba ayyukan yi ba dabara ba ce, face fa dole ne hukumomi su assasa ayyukan kamfanonin don su ci gaba da bada guraben ayyukan na yi. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Nan gaba kaɗan za mu je Cote d'Ivoire, amma kafin nan ga wannan. A ƙasar Cote d'Ivoire, 'yan takara sun fara miƙa takardunsu a hedkwatar hukumar zaɓe mai zaman kanta, kamar yadda doka ta tanada, a daidai lokacin da ya rage ƙasa da watanni 3 a gudanar da zagaye na farko na zaɓen shugaban ƙasa. Sai da yanzu haka ana ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙasar sakamakon hana wasu manyan 'yan siyasa tsayawa takara da kotun ta yi, ciki har da tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo. Kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara da ya ɗare kan kujerar mulki a shekara ta 2011 ya samu sahalewar jam'iyyarsa ta RHDP tun watan Yuni wajen tsayawa takara ƙarƙashin inuwarta. Sai dai har yanzu Ouattara bai tabbatar da ko zai nemi wa'adi na huɗu na mulki ko a'a ba. Amma a cewar wasu majiyoyi da dama na Cote d'Ivoire, kanin shugaban ƙasar Teni Ibrahima Ouattara da ya kasance ministan tsaro tun shekara ta 2021 ne zai iya wakiltar jam'iyyar RHDP a zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba mai zuwa. Sai dai a ɗaya hannun kuma wasu 'yan adawa huɗu na Cote d'Ivoire sun riga sun san makomarsu, kasancewa an jira sunayensu daga kundin masu kaɗa ƙuri'a kamar yadda kotun ƙasar ta umarta, lamarin da zai hana su tsayawa takara saboda ba su cancanci shiga wannan zaɓe ba. Na baya-bayan nan dai ya kasance Tidjane Thiam, shugaban jam'iyyar PDCI, babbar jam'iyyar adawa, da tsohon shugaban ƙasa Laurent Gbagbo, da kuma tsohon na hannun damansa Charles Blé Goudé, da kuma tsohon firaminista kuma shugaban majalisar dokoki Guillaume Soro, wanda ke gudun hijira yanzu haka. Amma Patrick Mboyo Bakambo, wani mai bincike a fannin shari'a da kimiyyar siyasa a jami'ar Paris Saint-Cloud a Faransa, ya ce kawar da manyan abokan hamayyar siyasa ba sabon abu bane a Cote d'Ivoire.
Depuis l'arrivée d'Alassane Ouattara au pouvoir, l'élection.
Ya ce wannan wani abu ne da aka saba a ƙarƙashin gwamnatin Alassane Ouattara tun lokacin da ya hau kan karagar mulki a shekara ta 2011.
Zaben shugaban ƙasar Cote d'Ivoire na zama wani shiryayyen abu don tabbatar da cewa an sake zaɓen shugaban ƙasa.
C'est arrangé, taillé sur mesure pour que le président se fasse réélire.
Sai dai sakamakon yafiyar da aka yi mata, tsohuwar uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Simone Gbagbo za ta iya tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyyar MGC da ta kafa a watan Oktoban 2022. Shi ma dai tsohon Firayim Minista Affi N'Guessan, wanda ke shugabantar jam'iyyar FPI da Laurent Gbagbo ya kafa, na da damar tsayawa takara saboda sunayen su na cikin kundin masu kada ƙuri'a. Amma kasancewar Cote d'Ivoire ta taɓa fuskantar rikicin zaɓe a baya, washin mayar da wasu 'yan takara saniyar ware zai iya haddasa tayar da ƙayar baya kamar yadda ƙasar ta samu kanta a ciki a baya? Patrick Mboya Bakombo baya tunanin hakan zai iya faruwa.
Ce qui va aussi faire en sorte que cette contestation ne puisse pas avoir long feu, c'est le fait que
Ya ce abin da zai hana wannan tashin hankali gudana shine yadda waɗanda aka hana musu takara ba za su iya samun wata hujjar da ta dace da za su gabatar ba. Ma'ana 'yan adawa da za su jagoranci zanga-zangar ba za su zama 'yan adawa masu ƙarfin faɗa a ji ba.
ne sera pas à proprement parler une opposition compétitive.
Domin tsayawa takarar shugaban ƙasa a Cote d'Ivoire, dole ne ɗan takara ya biya kuɗin fom na miliyan 50, kusan euro 100,000 kenan. Sannan bisa ka'idar zaɓe, dole ne kowane ɗan takara ya samu sahalewar kashi 1% na masu kaɗa ƙuri'a a cikin kashi 50 daga cikin 100 na yankuna da kuma gundumomin Yamoussoukro da Abidjan. Hasali ma dai 'yan takara na da sauran wata guda don tattara amincewar 'yan ƙasa da ajiye takardunsu na takara. A lokacin zaɓen shugaban ƙasa na 2020, huɗu daga cikin 'yan takara 44 ne kawai kotun tsarin mulki ta amince da takardunsu, yayin da ta ƙi amincewa da sauran 'yan takara saboda rashin cika ƙa'ida.
Rahoton Muhammad Awal Balarabe kenan. Ma'aikatan kotu a Senegal sun tsunduma cikin wani yajin aiki na tsawon makonni bisa umarnin gamayyar ƙungiyoyin alƙalai da na kotun, lamarin da ya fara gurgunta sha'anin shari'a a faɗin ƙasar. Baya ga wasu jerin buƙatu masu nasaba da inganta yanayin aikinsu, ƙungiyoyin sun ce sun ƙauracewa guraren aikinsu ne saboda nuna rashin jin daɗinsu dangane da sukar da wasu 'yan jam'iyyar Pastef mai mulki ke yi game da hukuncin da wata kotu ta yanke a baya-bayan nan kan firaminista na ƙasar Usman Sonko. Muhammad Tijjani Hassan na ɗauke da rahoto dangane da wannan batu.
Tsawon makonni kenan da fannin shari'a ke tafiyar hawainiya a Senegal, biyo bayan yajin aikin gama gari daga gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan shari'an ƙasar ta tsunduma. 'Yan dokan dai da suka hada da shugabannin kotuna da alkalai da sakatarori sun ce wannan yajin aiki jan kunne ne ga fadar mulki ta Dakar dangane da kunnen uwar shegu da ta yi da tarin bukatocin da suka mika mata don inganta yanayin aikinsu. Aya Diop, sakataren ƙungiyar ma'aikatan kotuna ta Senegal da ake wa lakabi da Sijist, ya ce babu gudu babu ja da baya dangane da waɗannan bukatoci da suka jibanci ingantuwar walwala da jin daɗin su.
Dans un état de droit, que les gens posent des revendications, des syndicats constitués et qu'on les
Ya ce a ƙasa mai bin tafarkin doka, ƙungiyoyi masu tsari su miƙa wa gwamnati buƙatoci amma ta yi kunnen uwar shegu da su abu ne da ba za mu lamunta da shi ba. Dukkanin buƙatocin da muka gabatar sun halitta kuma babu gudu babu ja da baya, za mu ci gaba da gwagwarmaya har sai gwamnati ta share mana hawayenmu, domin ta haka ne za a inganta fannin shari'a wanda rashin yanayi mai kyau ga ma'aikata ke yi wa mummunan tasiri.
Sans des travailleurs motivés sera impacté négativement.
Tun a shekarar 2018 ne dai gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan shari'ar na Senegal, wato Sytjust da takwararta UNTG, ke kai ruwa rana da hukumomin ƙasar kan jerin wasu bukatoci da suke hankoron ganin an biya musu, da suka hada da ba da matsayi na musamman ga manyan ma'aikatan kotu da kuma ɗaukaka mukamin jami'an da ke ƙarƙashin su. Barista Aya Diop, shugaban wani reshe a kotun birnin Dakar, guda ne daga cikin waɗanda suka ƙeƙesa kai da ƙasa na ganin sai gwamnati ta share musu hawayensu.
Vous savez, l'État, c'est une continuité.
Ya ce kowace gwamnati na ɗorawa daga inda wadda ta gada ta tsaya.
Lorsqu'on hérite
Ya zama wajibi sabbin hukumomi su yi la'akari da hakan. Idan kuka isko matsala, to ƙoƙari ya kamata ku yi domin gyara ta.
d'une situation, on hérite du passif comme de l'actif.
Sai dai a gefe guda, wani batu da ya ƙara rura yajin aikin shine kutse da waɗansu suka nemi shugaban ƙasar ya yi ga aikin shari'a bayan da a farkon wannan wata na Yuli kotun kolin Senegal ta tabbatar da hukuncin da aka yanke wa firaministan ƙasar Usman Sonko kan zargin tozarta wani minista a lokacin tsohuwar gwamnati ta Macky Sall, inda aka yanke masa hukuncin ɗauri na watanni 6 a watan Janairu na 2014 duk da watsi da ya da shari'ar.
Wannan mataki na kotun ƙolin Senegal ya fusata makusantan ɗan siyasan tare da janyo martani mai zafi daga kusoshin jam'iyya mai mulki ta Pastef da ke cewa shugaban ƙasar mai ci Basiru Diomaye Faye ya ƙi ya kare Firaminista Sonko da ke zama babban abokin tafiyarsa ko kuma ma ubangidansa na siyasa. A cewar Bubakar Diouf, malamin makaranta a birnin Dakar, wannan yunkuri na neman yi wa kotu